Dama an gan su gawa, kuma haka abin yake.
Yan mulki, sarakuna.
Haka su ma ba a bar su ba.
Ai Ta karkashewa.
Sannan kuma kai maganan cewar abin nan fa ba ma maganan addini ba ne. Ba Kiriste
kaza, musulmi suna karkashewa.
Duka an kashe. To kenan wato kana nufin me ana?
Yawwa, dama dai ina so in ƙoƙarin fitowa da ƙara warware cewa wannan fa rashin tsaron ya shafi kowa. Ba matsala ce ta addini ba kamar da malam ka faɗa. Ba matsala ce ta kabila ba. Saboda ba su kashe nan, kamar da na faɗa, ana kashe Hausawa, ana kashe Fulani, ana kashe waɗannan sauran ƙabilu, ba wanda ba wannan rashin tsaron bai. Sannan kuma ba matsala ce ta siyasa ba, don ana kashe ɗan wannan fati da ɗan wannan fatin. Ana kashe ɗan wannan jam'iyyar, ɗan wannan jam'iyya. Ana kashe musulmi, ana kashe kirista. To duk wani ƙoƙarin a yafa wata a ce kaza, wannan ina ganin mu aje wannan tunanin, mu gane ina tushen matsalar tsaron take, ina ne wannan matsalar take, domin a warware ta. To shi ne nake so in kai mutane zuwa ga wannan, amma yanzu ina babin shawara ne, in zaka ba da shawara zaka faro duk kowanne kaza kaza kaza.
Ka nuna masa kuma ya gane, saboda cewar ma fa ya san fa kar ya zata fa shi kaɗai kake gaya wa ko kuma wani daban kake gaya wa, a'a, abin nan ya shafi kowa.
Eh, don abin da yasa a daidai wannan gaba cikin abin da muke gani akwai na yaƙin ƙwaƙwalwa da ake na wannan waɗannan abu da ake shine yanzu a misali a Borno sai ana ƙoƙarin yanzu kamar da muka yi magana a baya.